Matar kwamishinan ƙananan hukumomi da masarautun jihar Sokoto, Hajiya Zainab Ibrahim Daɗe Adare, ta ziyarci asibitin ƙwararru ta jihar Sokoto domin tallafawa wani bawan Allah mai suna Labaran da Allah ya azurta shi da haihuwar 'ya'ya uku. Hajiya Zainab Daɗe Adare ta baiwa kowane jariri kyautar kuɗi ₦100,000 da turmin atamfa 10, adadin kuɗin da suka kama 300,000. Wacce take tare da sakatariyar zartaswa ta hukumar kawar da zazzaɓin cizon sauro, Hajiya Lubabatu Hassan, sun tallafa marasa lafiya da dama a cikin asibitin baya ga waɗanda suka haifi 'yan uku. Da take ƙaddamar da kyautar a asibitin ƙwararru ta jihar Sokoto, Hajiya Lubabatu Hassan, sakatariyar zartaswa ta hukumar kawar da zazzaɓin cizon sauro ta jihar Sokoto, ta jinjina wa Hajiya Zainab Daɗe Adare bisa ƙoƙari da kuma karamcin da ta yi, tare da bayyana irin ƙoƙari da kuma hoɓɓasar da uwar gidan gwamnan jihar Sokoto, Hajiya Fatima Ahmad Aliyu, ke yi.
Abin da ya kawo mu shi ne a nan jihar Sokoto, wannan gwamnatin tamu tana iya ba da ƙoƙarinta duk inda an ka samu waɗannan 'ya'ya uku. An haife su shekaran jiya, sai aka sanar da ruwa. Mu kuma muka fara sanar da sauran jama'a saboda mai girma matar gwamnan jihar Sokoto, wadda ta ɗaukan marayuwarta, duk inda an ka kai su sai ta je ta kai nata ƙoƙari da gudunmuwarta tsakaninta da mijinta da sun ka basuwa. To ba ta nan, sai muka zo muka ce to tun da ba ta nan, mu ko ba ta ga gari mu awaninta, bari mu yi ƙoƙari mu kawo ma wannan bawan Allah tallafi da gaggawa kafin uwan marayun jihar Sokoto ta dawo.
Ta kuma ba da tabbacin kulawa ta musamman ga bayan Allah.
Shine muka zo muka kawo mishi somitaɓi. An ba shi ₦300,000, kowane jariri ₦100,000 a sai mishi madara da famfas. An kawo turmi guda 10. Wannan gudunmuwar ta hito daga kwamishinan local government da matar shi, Malam Daɗe Adare, da matar shi Hajiya Zainab, wadda ita ta zo da kanta ta kawo wannan gudunmuwar.
A nata jawabin, Hajiya Zainab Daɗe Adare, matar kwamishinan ƙananan hukumomi da masarautun jihar Sokoto, ta bayyana wannan a zaman abin da suke ƙoƙari a koda yaushe.
Tana ƙoƙari ta yi sauri ta zo ta kawo nata gudunmawa, saboda haihuwar ɗan uku abu ne wanda Allah sai wanda ya ga dama yake ba wannan. Kuma haihuwar ɗan uku is not easy ga wanda bai da ƙarfi. So shi yasa take ƙoƙari, tana nata ƙoƙarin cewa duk ta an haifi ɗan uku ta yi sauri ta kawo masu gudunmawa saboda a tallafa ma yaran da ita kanta mai jegon, so da a samu ruwan nono isasshe wanda su 'yan ukun za su samu.
Ta kuma yi kira ga waɗanda suka amfana da wannan tallafin da su yi amfani da su yadda ya dace.
To muna ba su shawara akan cewa abin da dalilin da ya samu ka ba su wa'annan kuɗin saboda a magance masu matsalolin su rasa ya za su yi da yaran, gasu sun same su guda uku saboda ƙaramin ƙarfi. To shi yasa muka kawo tallafin gudunmawa. Muna ba su shawara da cewa su yi ƙoƙari su yi amfani da su wa'annan kuɗin da muka ba su 300,000, ita uwar ta ci abin da zai gina mata jiki so that yaran su samu ruwan nono yadda za su sha su samu lahiya wadda muke buƙata.
Da yake miƙa saƙon godiya ga Hajiya Zainab Daɗe Adare, Malam Labaran ya bayyana jin daɗinsa da irin wannan tallafin da ya samu, tare da godiya gare su da kuma godiya ga gwamnatin jihar Sokoto a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Dr. Ahmad Aliyu Sokoto.
Allah ga matar kwamishinan ƙananan hukumomi na Sokoto ta kawo na taimako tallafi kowane yaro 100,000 da turmin atamfa 10. Ina godiya ga Allah, Allah saka mata alheri.
Nuhu Abubakar Dambuwa daga tashar Adawiyya TV.